Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin ɗan mori.
Allah ya taimaki sarki. To dama kamar yadda suka nema a baya, to ga su sun zo.
To alhamdulillah.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
A musu magana.
To masha Allah.
Sarkin kasuwa!
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Kuma mutanen sai mun ci mutuncinsu. Ci mutuncinsu.
Ya kamata. Allah ya taimake ka.
Ku shigo, ku shigo, ku shigo.
Allah Allah ya taimaki sarki.
Allah ya taimaki sarki.
Gaishe ku manya-manyan 'yan kasuwa. Gaishe ku. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Ga sarkin kasuwa muna gabatar da shi a gare ka.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ja da ran sarki.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka sarki.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka sarki.
Gaishe ka sarkin kasuwa.
Allah ya taimaki sarki, kamar yadda muka nemi alfarma aka ba mu lokaci, Allah ya yi ga mu tare da Alhaji Tajo. Allah ya kawo mu.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara wa sarki yawan rai.
Amin.
Amin. Amin.
Amin Siraju. Amin Siraju. So, muna ji wannan, to mu je dai.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara wa sarki imani da lafiya.
Amin. Amin sarkin
Kamar yadda ka gan mu, wannan da yake gabanka, Allah ya taimake ka sarki, shine Malam Tanko.
Malam Tanko a matso.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ja zamani.
Amin.
Allah ya taimaki sarki.
Amin.
Malam Tanko ɗan kasuwa ne a cikin birnin Dala. Sannan kuma kamar yadda ka ba mu umarni na kowane ɗan kasuwa ya bayyana abin da yake da shi, da abin da ya mallaka, da abin da yake kasuwanci, mun yi ƙoƙari mun bi umarninka saboda a tsarin doka muke. Kamar yadda aka ba mu umarni mun faɗa masa cewa ya faɗa abin da yake da shi, amma ya ce mun juya shi, mun juya shi, ya ƙi ya faɗi adadin abin da yake da shi na jari, amma ya ƙi ya faɗa.
Tur da wannan hali, tur da wannan hali talaka.
Allah ya taimaki sarki, masarauta ce ta ba da wannan umarni, shi yasa muka taho da shi gaban masarauta domin masarauta ta san yadda za ta yi da shi.
Ka kyauta, ka kyauta. Sarki na sauraron ka, kayi shiru kuma sarkin kasuwa.
Allah ya taimaki mai martaba sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Shi sa kamar yadda na yi bayani a baya, gashi mun zo da shi tare domin masarauta ta ɗau hukunci ko kuma duk wani mataki da ya kamata a ce ta ɗauka, ta fi mu sani da ilimi akan abin da ya dace a kansa, domin masarauta ita ce uwar kowa, kuma a ƙarƙashin kowa muke a wannan masarauta.
Numfasawa alheri ɗan zakin duniya.
Ta ina tankwa.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ja zamani.
Waziri.
Ran sarki ya daɗe.
Ina Sirajo.
Allah ya taimaki sarki.
Amin Malam Siraju.
Siraja a matso kusa, mai martaba yana magana, a matso kusa.
Waziri.
A zauna nan, Allah ya taimaki sarki.
A tambayi waziri waye baban wannan tankwa.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Wane shi? Ai ba kowan kowa ba ne, talakan ƙasa ka ne. Allah ya taimake ka.
Haka.
Waye babansa a ƙasan nan?
Tuba yake ɗan zakin duniya.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Tuba yake, wane shi?
Wannan dalili ne yasa aka ce sai ya zo.
Shi ba komai komai ba ne.
Ya nemi afuwa, kuma muna fatan insha Allah za a yi masa wannan afuwa. Yayi kuskure babba, shi yasa muka sako shi gaba, muka ce lalle lalle sai ya zo. Ka san shi talaka sai.
Sai ana haƙuri.
Ba ma karɓar kuskure.
Kin alheri.
Idan kuskure ne bai kamata ma a zo gaban mu da shi ba.
Kin alheri dan zakin duniya.
Kai Tanko.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Tanko amsa kira.
Allah ya taimaki sarki.
Ka rena masarauta?
Wane mutum?
Wane shi? Wane shi?
Dalilin menene ya sa ka ƙi ka bayyana kadararka?
Sarki yana tambaya, a buɗe baki a yi magana.
Tuba nake, Allah ya taimaki sarki.
A maimaita mata tambayar da muka yi.
Ka ji abin da sarkin kasuwa ya faɗa a kanka?
Eh, na ji, ranka ya daɗe.
Me za ka iya cewa?
To,
An yi hakan ko ba a yi ba?
An yi, ranka ya daɗe.
Ka raina masarauta kenan?
Wane mutum, ranka ya daɗe. Ba mu isa ba ai.
Ba a taso an ga na gaba a gida ba?
Ba mu isa ba, ranka ya daɗe, tuba miki.
Numfasawa alheri.
Numfasawar ka lafiya.
Mutane sun ɗauki abin da muka faɗa ranar rantsuwa da ranzance kamar wasa ko? Tanko,
Allah ya taimaki sarki.
Har yanzu ba gaya mana waye babanka ba a masarautar nan.
Tanko, a zauna sosai a yi kurin. Mai martaba yana magana.
Mai magana wani mahaluki ya tashi ya ce ba za a yi ta ba? Akwai wanda ya ise mana wannan?
Bayan ka salamun gaba salamun.
Banza mutumin wofi.
Assalamu alaikum baba, sannu.
Wa alaikum salam Amiru. Shigo. Kai, amma na ji daɗi. Ka samu sauƙi yanzu, alhamdulillah, haka ake so a yanzu. Dan Allah baka ga yadda ka koma ba yanzu kai kyau.
Wallahi kuwa baba, jiki yayi kyau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, haka ake so a
Masha Allah baba, ya kike aiki baba?
Lafiya ƙalau wallahi, Lala Amiru.
To masha Allah baba, na zo da ma mu ɗanyo ta shawara ne. Saboda baba kin ga garin gaba ɗaya yanzu yanda yake yi, babu wani harkoki, komai ya makale.
Sosai.
To shine nake so na ɗan tashi na ɗan harhaɗa abin da na haɗa.
Masha Allah.
A ce na tafi irin fatauci. Ko da irin gabas ɗin nan ne wuraren su, ko da birnin Dala ne haka.
Me? Me kace?
Birnin Dala baba.
Au, yanzu Amiru har yanzu baka cire wannan yarinya daga zuciyarka ba?
Haba baba, baba abin da ne miki bayani akai daban, amma ki bayanin da kike min akai daban. Ni ina miki magana ne akan zan je fatauci neman kuɗi fa baba.
Duk ba ga garuruwa ba sai ka tsallake ka tafi can wajen birnin Dala?
Ai baba, abin da ba za ki gane ba shine baba. Birnin Dala shine gari da yake da arzikin kasuwanci. Shine abin da ya saka
A sai ka ce ma ai ragowar garuruwan ba su da arzikin wannan.
To ai baba kin san ƙarfin kasuwanci a inda yake anan ake samu.
Ni ban lamunce da zuwa birnin Dala ba. Ka je wani gari ka nemi aiki, amma ban da zuwa birnin Dala.
A'a baba.
Kana ji na?
Baba, idan tafiya ta ce ni kaɗai sai ki ce zan yi ta ne dan wani, amma tafiyan nan ba ni kaɗai bane baba, mu da su Khalil ne da sauran abokanan mu duk mun shirya.
Sai dan kai da suka Lil ne, zaka iya rabuwa da suka yi kai hanyar ka ai.
A'a baba, ai kin san kafa ta kafa su, duk inda nake Khalil yana tare da ni. Haba baba, kin san da haka ba.
Amma zan baka shawara duk da dai bana so. Abin da zan gaya maka, idan ka je garin nan ka sake ka kusanci inda wannan yarinyar nan take.
Haba baba, me ya haɗa ni da ita? Bayan Gimbiya ta riga ta zama mata aure. Ai ni fatauci na zani, na je na roro abin da na roro na dawo baba.
To ai na san ku yaran zamani yanzu ba kwa jin magana. Ni dai tsoro na ni ka sake ka je inda take. Ka san gidan sarki ba wai waje ne da mutum zai je ya fito lafiya ba. Yanzu aka ce an ɗaure min kai, ya zan yi? Mu ba arziki ne da mu ba, bare in ce za a iya fito da kai ba.
Haba baba, banda abinki, gidan sarki fa ba katankakkara gare su ba da zan samu na kutsa na shiga. Babu ta hanyar da zan bi na shiga gidan sarki, kin riga kin sani ba tare da an ganni ba. Babu abin da zai kai ni hanyar gidan sarki, ballantana ma na je inda Gimbiya take.
Allah ya ma albarka. Allah ya sa abin da ka je nema a samu. Allah ya bada nasara.
Amin, amin, Amin baba, na gode sosai baba.
To ba damuwa, Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin.
Sai ka gaishe min da Khalil ɗin.
To insha Allah baba zai ji.
To.
Nawa ka tara, nawa kake juyawa?
Bayan ka salamun gaba salamun.
Tausawa ka
Tausawa ka alheri.
Eh?
Allah ya taushi zuciyarka.
Allah ya taushi zuciyarka.
Allah ya taushi zuciyarka.
To baka isa ba.
Allah ya taushi zuciyarka.
Allah ya taushi zuciyarka.
Baya kake goya marayu.
Ba kuma ka isa ba, kuma babu wanda isa.
Baya kake goya marayu.
Allah ya taushi zuciyarka.
Allah ya taushi zuciyarka.
Dan zakin duniya. Allah ya taushi zuciyarka.
Tuba yake.
Allah ya ƙara ma lafiya, ya
Tuba yake.
Tuba yake.
ƙara maka yawan nasarori.
Tuba yake.
Tuba yake.
Sirajo, wannan mutumin ya kai ku arziki a masarautar nan?
Sirajo amsa kira.
Allah ya taimaki sarki, wannan ba sai an ce komai ba.
Kun gaya mana adadin abin da kuke da shi ko ba ku faɗa ba?
Sun faɗa.
Tuntuni muka faɗa.
Shi ɗan waye?
Ba mi ƙasa a gwiwa ba, Allah ya taimaki sarki.
Waye ɗaure masa wannan abin da ike yi?
Allah ya taimaki sarki.
Waye isa shi? Waye gatansa?
Tuba yake ran.
Da mai igar kuwa?
Tuba yake.
Tuba yake.
Allah ya taushi.
Ba dan kowa ba ne, dan talakan ka ne.
Wane shi?
Ya gaji Alkur'ani?
Tuba yake.
Kowa ba ne.
Eh?
Dan talakan ka ne. Allah ya
Tuba yake.
Har mu zo mu ci a bayyana dukiya, wani mahaluki ya kalle mai ci ba za a bayyana ta ba.
Tuba yake.
Waye shi?
Tuba yake. Allah ya ƙara.
Waye shi?
Allah ya ƙara sarki lafiya.
To ba za mu bar shi ba.
Allah ya ƙara ma imani.
Allah ya taimaki.
A kansa za mu gwada tarbiyya da ladabi akan wannan abubuwan da muka yi. Abin da nake so na farko, muna umarni
Allah ya taimake ka.
Sarki ya daɗe.
Da abin da ya mallaka na kasuwa a ɗauko shi a raba bital mali.
Ran sarki.
An gama. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Na biyu, gidan da yake ciki a baje shi.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara mai yawan nasara.
Na uku, a kai mishi kurkuku a ajiye shi sai mun neme shi.
Allah ya ƙara mai yawan nasara.
Ran sarki ya daɗe.
Allah ya taimaki sarki.
Allah ya taimaki sarki.
Idan da wanda ya isa ya ƙare mana irin wannan isaki.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
Ran sarki ya daɗe.
Allah ya kula da gabanka da bayanka.
Sarkin kasuwa,
Allah ya ja ta zamanin sarki. Allah ya taimaki sarki.
abin da kuka yi mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun kuma jin daɗi.
Madalla da sarkin kasuwa.
Allah ya taimaki sarki.
Haka muke so idan mun sa doka, duk wani ɗan adam da ice ba zai karɓe ta a daidai ba, to billahi lazi la ilaha illa huwa, mu da shi sai inda buzun sai ƙare.
Madalla da sarkin kasuwa.
Allah ya taimaki sarki.
Allah ya taimaki sarki.
Mun ji daɗi, mun kuma jin daɗi.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Madalla da sarkin kasuwa. Madalla da sarkin
Kintsawa alheri.
Hakan ma godiya yake.
Numfasawa alheri.
Mori.
Allah ya taimaki sarki, numfasawa alheri.
Sabon siddi guda ɗaya.
Allah ya taimaki sarki.
Godiya nake.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Godiya nake. Allah ya ja da zamanin.
Tanko, a zo a yi godiya da wannan hukunci da mai martaba ya yi shi. A yi godiya, Tanko.
A yi godiya.
A yi godiya.
Mai martaba yana ji.
A yi godiya, Tanko.
A yi godiya.
Na gode. Amma na neman afuwa.
Banza mutum.
A mai sassauci ranka da tuba nake yi. Ba zan kara ba, a mai sassauci.
Ɗauke min wannan mutumin kafin mace.
Tanko, Tanko, Tuba yake.
Tuba nake.
Allah ya taimake ka.
Wadai da
Allah ya ƙara mai yawan nasara. Allah ya ƙara mai yawan nasara. Allah ya taimake ka.
A fita da shi. A fita da shi.
Muje, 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 muje.
Banza.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Amin.
Allah ya ƙara wa sarki yawan rai.
Amin.
Hakika wannan hukunci da kai yayi daidai.
Ya yi daidai.
Amma muna neman afuwa.
A sassauta mai ranka ya daɗe.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Allah ya taushi zuciyarka.
Basarake shi Kuma yadda kuka yanke hukunci, ai ba wanda ya sai ja da haka.
Baya kake goya marayu.
Sai dai ko a nemi afuwa. Wannan laifi kuma mu muka Kuma mun karɓe shi.
Baya kake goya marayu.
Allah ya taimaki.
Allah ya kula da gabanka da bayanka. Kintsa alheri dan waliyin Allah.
Allah ya taushi zuciyarka.
Kintsa alheri.
Ga ka masoyin annabi.
Numfasawa alheri.
Ga ka masoyin annabi.
Sallallahu alaihi.
Numfasawa alheri.
A duba. A duba ranka ya daɗe.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
A sassauta masa ranka ya daɗe.
Me ake so mu sassauta masa da shi?
Sarkin kasuwa.
Sarkin kasuwa, mai martaba yana tambaya hukuncin da aka yi ne bai daidai ba ko kuma sassaucin me kuke nema masa?
Wane mutum, wane mutum.
A yi magana.
Allah ya taimaki sarki, ko da gidan nasa ne a bashi da shi. Wannan afuwa muke neman masa.
Wannan haka.
Maimakon a ce an baje shi, ya dan samu inda zai dan tsuguna da shi da iyalan nasa.
Wannan haka yake.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya, amma wannan dai alfarman muke nema sai an ga dama. Allah ya ƙara maka
Gaskiya ne.
Allah ya taimaki sarki.
Ba a ji hukuncin ma da muka yi ba kenan.
Allah ya taimaki sarki.
Mun ce a baje gidan.
Allah ya ƙara ma imani.
Mun ce a kai shi kurkuku sai mun neme shi.
Allah ya ƙara ma imani.
Ko ɗana na ciki na ne ya yi wannan abun.
Allah ya taimaki sarki.
Wannan hukunci da na yanke babu wani mahaluki da isa ya canza.
Numfasawa alheri. Numfasawa alheri.
Sarki.
Gimbiya Auku, Fulani ranki ya daɗe.
Jakadiya Dudu.
Ranki ya daɗe.
Jakadiya Suwaiba.
Ranki ya daɗe, muna sauraron ki.
To abin da nake so na gaya muku yanzu ba wani abu ne yasa na tara ku a nan ba. Saboda ina so mu haɗa kanmu a cikin gidan nan. Kun ga ni tare muka taho da ku. To ina son mu haɗa kanmu a cikin gidan nan mu zauna lafiya. Duba da yadda muke ci a cikin gidan nan dai kuna gani.
Haka ne wannan.
Sannan bayan haka ina so ku dinka shiga ko ina da ina kuna sakin fuska da mutanen gida da sauran dai mutanen gidan gabaki ɗaya. Saboda kuma kun ga ku samu mazajen aure ko ba haka ba. Saboda idan kun ga kuka zauna a haka Ba mazajen aure, in abu ya zo ya faru kuma sarkin nan dai kuna gani nan gaba ma zai iya yin kwarkwara da ku.
Gaskiya ne wannan.
To abin da nake so shi sa na tara ku domin in faɗa muku wannan abin, ku dinga shiga ko ina da ina kuna sakin jikinku, kuna faran-faran da kowa da kowa. Kar in ji kar in gani, ba na son abin da zai je ya dawo a cikin gidan nan. Ko ba gaskiya ba?
Insha Allah za ki same mu da bin umarnin kiran ki ya daɗe.
Ke yarinya ta tara mani wani wannan take.
Ni dai bara ai duk ji kawai nake.
Jakadiya Bilki, kina da magana ne na ji kina ƙasa ƙasa.
A'a, to me zan ce, ina jin ki dai.
A'a, inda abin faɗa ki faɗa, ina jin ki.
Ranki ya daɗe, dama akwai masu neman auren mu a can ƙasar Ɗanbare. To su kike nufin a ɗauko a kawo su nan?
Ha ba jakadiya Suwai ba. Ai wannan magana an riga da an gama ta, ina miki magana ne a cikin nan masarautar birnin Dala, ba ina miki magana a can ba. Ai wannan zancen yanzu babu shi, kin sani.
To ai ranki ya daɗe, na ji kin ce ne mu fito da mazajen aure, shi yasa dama na kai miki wannan batu.
Eh, ai an riga da an gama wancan zancen. Wannan magana ma abin da yasa na gaya muku ita sabida ina son ku dinka fitowa kuna sakin fuska, kuna yi wa kowa faran-faran domin ku samu waɗanda za su aure ku. Dalilin da yasa na gaya muku maganan nan kenan.
To shikenan ranki ya daɗe, ni dai ba ni da ta cewa sai dai ko jakadiya Dudu ko kuma jakadiya Bilki.
To ku ba me ta cewa ne?
Ai Suwai ba ta riga ta gama magana, ba abin da za mu ce kan. Sai dai mu ce Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
Bilki ke fa
yi magana mana, kina ji yarinya karama ta samu a gaba sai wani
To. Yi min shiru da munafaka. To ni ran ke daɗe, to me zan ce, amma magana aure dai Allah dai ya rufa asiri dai.
Jakadiya Bilki, na fahimci dai ke dai abin nan kamar bai yi miki ba.
A'a, to me zan ce?
Wani me za ki ce?
Fulani.
Ke ce fa babba a cikin su, ke ya kamata a ce kin ma nuna masa haka, amma ke na ga kamar ma abin nan bai yi miki ba.
A to ai su kin ga da ɗan ragowar ƙwarinsu, amma ni kuma in samu dai ɗan
To ni dai ni dai duk ba wannan ba dai, ya kamata a kiyaye. Kawai abin da na faɗa a bi shi.
To ai za a kiyaye tunda
Za mu kiyaye insha Allah.
To Allah ya sa.
Za a kula. Za a kula, mun gode. Mun baki lafiya.
To godiya nake.
Kawai yarinya ta samu a gaba wai ta tsiye mu sai ka ce abin nan.
Kai, ni ba za ku gane ba, ni fa da kike wai mu fito da wani wai mijin aure
Allah ta. Ka saki baki sai ka ce zuba.
To ya To ya kuke so ne mata in ban mata haka ba, so kuke da ka fara zuwa mu mu fara cece ku ce da ita?
A'a, to dama wani irin cece ku ce, ba sai mai shiru ba ta yi magana ta gama ta gama, ko sarkin ne ya tsara mata ta zo ta gaya ta tsiye mata ta mana haka.
Ke dama fake da uwarta dama kafin ku taho kun gama kulla za mu yi biyayya a gare ta, sannan kuma yanzu
To ni kin ga ba fa haka nake nufi ba, ba kun shiru ku je. Ta samu a gaba ta gama magana ta ba sai mu ce to ba mu ɗebo ƴan mata kafafuwa mu fito kin zo gaya mata daman can muna da ko kuke da manema ba ni ba.
Wannan yanzu me ya shawarar ki, me ya kamata mu yi, dan naga yarinyar nan so take ta maida mu.
A'a, wani irin
Ta maida mu ƙananan yara.
Shawara kuma. Ku yanzu auren yadda za ku yi a nemo wasu a kawo ku abin nan?
Zami ke me wannan ɗinki mana.
Ita.
A nemo mu ni auren anan.
A ne mijin nata nake son ma aura.
Wa?
Sarkin?
Iyi.
La. To ba da ni ba wannan zance jakadiya Bilki. Ba za a ji mutuwar sarki a baki na ya.
Ai ko za a ji yan nan za a ji.
Wallahi kin ga tafiya ta, kin ga tafiya ta babu ruwa na a wannan zance. Sarkin guda?
In kin tafi ma kya dawo saboda ba wanda kika sani a masarautar nan sai ni, don haka ma dai da mai magana ta zo ta amayar da abinta, in ba haka ba kya je ki faɗa a gaba ki abin nan.
Kar mu ɗiba abun kunya a cikin garin nan.
Ai ni tafiya
Ko da ku abun kunya ma ku ba wani abu bane a wajen ku.
Ke din fa.
Sarki guda.
A abun kunya an gaya miki baya muka bashi. Allah can kun fito birni da kaɗan bare kun fito cikin gari.
Ita ma Fulani ko? Fulani.
Faɗi ki ƙara.
Fulani Bilki.
Ai abin na Allah ne.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, dalatin ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,